Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Ku kai ni gida kawai, ita kuma ku batta. Tana gama faɗi ta fice, mutum biyu suka bi bayanta. Sauran kuma suka ce, wallahi ba a biya su a banza ba, don haka sai sun kwakule ta. Don haka sai da suka zane ta kafin suka fidda ta bakin titi. A hanya take faɗin, ta yadda Badawiya ba mutum ba ce. Idan kuwa ta yi jinya ta warke, za ma ta bar ƙasar ne baki ɗaya. Har bakin gate suka kawo Badawiya, cikin aminci suna mata godiya, har da cewa idan tana buƙatar wani taimakon su ta neme su, ta ce musu ba ta buƙata, ta gode. Sai dai idan za su iya barin abin da suke yi, za ta ma mijinta magana domin ya taimaka musu. Suka ce mata za su yi shawara, duk abin da suka yanke za su neme ta. Da haka suka ja motansu, ita kuma ta shige cikin gida. Duk 'yan gidan nasu suna tsaye ne a compound. Su baba ne da mama, Mahabuba da mijinta, Madina da mijinta, Anti Halima da sauran 'yan uwansu. Da sallama ta shigo, da sauri Usman ya tashi ya taro ta. Kallonta yayi sannan ya rungume ta. A hankali ta zare jikinta, ganin idon mutane da yawa. Goshinta ya kalla ya ga ciwo. Lokacin da suka ɗauke ta ne, sun zo shiga da ita, ƙofansa ya yanke ta har wajen yayi jini. Ita kan ma bata sani ba. Da sauri Goggo ta rungume ta tana faɗin, Rabi'atu, kina lafiya? Lafiya ta ƙalau Goggo na. Ba su miki komai ba ko? Babu abin da suka min. Nan aka dinga jajantawa. Mama ta ce su shigo mana, suka ce a'a. Tunda ta dawo lafiya ƙalau za su wuce gida kawai. Goggo ta ce, Rabi'atu, mu je ciki ko? Usmanu ya riƙo hannunta ya ce, Goggo, gida za mu tafi. Yana gama faɗi ya saka ta a mota, suka bar Goggo a sume a tsaye. Suna isa gida, direct toilet ya wuce da ita ya yi mata wanka. Ransa a ɓace, ya ƙi yadda ta kalle sa ko ta masa magana. Bayan sun fito ya shirya ta, ya ce ta yi sallolinta wanda ake binta, ya fice. Jiki a sanyaye ta yi sallah, har da sallan isha sannan ta zauna ta yi shiru. Zuwa 9 Usman ya dawo da steak away ya ajiye mata a gabanta tare da faɗin, tashi ki ba wa ɗana abinci. Za ta yi magana ya ɗaura hannunsa a bakinsa ya ce, shh, ba na son magana, abin da na saka ki kawai nake so ki yi. Zama ta yi idan ta ya kawo ruwan hawaye, ta kasa cin abincin tana satan kallonsa. Wai ba za ki ci abincin ba ne ba? Kuka ta fashe da shi, ta tashi ta je jikinsa. Kuka sosai take yi tana ba shi haƙuri. Wiya, sai da nace miki kar ki je, kada ki je. Yanzu da wani abun ya same ki, ke da bebi na, kina tunanin zan iya rayuwa ne? Ka yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba. It's okay, ya wuce, zo na baki abincin. Ya faɗa yana ajiye ta a jikinsa, ya hau bata abincin a baki. Tun daga ranar Wiya ba ta sake fita ba. Idan fita ya zo mata kuma, za ta jira Usman ne ya dawo sai su je tare. A kwana a tashi asaran mai rai, Wiya ta shiga watan haihuwanta yayin da soyayya mai ƙarfi da shakuwa yake shiga tsakaninta da Usman. Duk wani tattali na soyayya da kulawa, Badawiya tana gani a wajen Usman. Ita ma tana iyakar bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta faranta wa mijinta. Ganin cikin nata ya shiga wata 9 ne, ya kai watan haihuwa, ya sa Usman ya ɗauki hutu a wajen aikinsa. Tunda sun ƙi su gaya wa kowa cikin, ba su yadda a zo gidansu, ko an ce za a zo, za su ce ba sa nan, kamar yadda su ma ba sa fita. Ranar wata Alhamis cikin dare Wiya ta fara lebo gadan-gadan. Dama tun satin sama take fama da abinta, amma ta gaya wa Usman. A daren Alhamis ɗin ne abin ya ci ƙarfinta, ta tashe shi suka wuce asibiti ruwa-ruwa. Tun da aka shiga da ita take abu ɗaya har garin Allah ya waye. Ita kan ma har ta fi da ran za ta rayu, don kuwa ta sha bakan azaba. Inda take ta salati tana ƙururuwa, tana kiran Usman akan ya kira mata mama da baba da goggo da Mahabuba ta nemi gafaransu, shi ma ya yafe mata don ta san mutuwa za ta yi. Tana so ya kula mata da abin da za ta haifa. Usman kuwa kamar mahaukaci haka ya zama don tsananin tashin hankali. Tun yana tsayuwa a kanta riƙe da ita, sai da ya fice don zuciyarsa ta yi rauni. Wayan ma ya ba su a gida bai taho da su ba.
A yadda yake ji kuma ba zai iya barin asibitin ba a wannan hali wanda Badawiya take ciki. Sai a daren Juma'a Allah ya sauke ta. Badawiya tana haihuwa ta sume. Likitoci suka ɗauki jaririyan. Ya mace ce, kyakkyawan gaske, farasal da ita. Aka fito Usman da ita bayan an yanke cibiya, an gyara ta, an naɗe ta a farin towel mai laushi aka miƙa masa ita. Hannunsa yana rawa ya karɓi ‘yar tasa, hawaye yana zubo masa a idanunsa. Da yarinyar a hannunsa ya sujudan godiya don nuna wa Ubangijinsa godiya da murnarsa da farin cikinsa na kyautan da ya masa. Allah kenan mai kyauta da ƙarawa. Yau shi ne riƙe da ‘yarsa a hannunsa? Alhamdulillah, masha Allah, subhanallah. Shi ne abin da yake ta faɗa fiye da a ƙirga. Kai, shi kuwa da me zai saka wa goggo? Don duk wannan farin cikin da ya shiga ita ce silansa. Sai da ya share hawayensa ya sumbaci ‘yarsa kafin ya ce, "Ya amin bebin, kar ka damu, za mu gyara ta, she will be okay insha Allah." Akwai mata masu dogon zangon naƙuda, wasu takan zo musu da sauƙi, wasu kuma kamar za su mutu. Ta kai sati tana naƙuda, bai zo mata gadan-gadan ba ne ba sai jiya. Da shike kuma ita tana da matsala a maranta. Mun duba kuma mun ga halittar ta ce haka, amma insha Allahu babu komai, kakka damu. Idan ta samu isasshen hutu, ta farka za mu iya sallaman ku. Likitan yana gama faɗin hakan ya juya ya koma. Suka gyara wuya aka mata allurai da kuma ƙarin ruwa. Nan suka ga ta zub da jini da yawa, dole sai an mata ƙarin jini. Fitowa suka yi suka sanar da Usman ya ce a ɗibi nasa. Lab suka je aka auna jininsa aka ga ya zo daidai. Don haka aka ja nasa leda biyu, aka je aka ɗaura wuya, wacce bata ma san inda kanta yake ba, belle ta san abin da ta haifa. Usman ne yake ta zirga-zirga, duk abin da ake buƙata cikin gaggawa yake fita domin ya je ya kawo. Burinsa kawai budinsa ta farka. Wiya bata farka ba sai daren Asabar. A lokacin likitocin sun yi bebin nata wanka sun gyara masa ita, yana riƙe da ita tana ta kuka. Don tun zuwanta duniya bata ji ɗumin jikin mamanta ba, belle ta sha nono. Tana buɗe ido da Usman ta fara tozale. Da sauri ya leƙa waje, ya kira wata nurse wanda zo wucewa. Ta shigo ta duba Badawiya. Bayan ta gama duba ta tace bari ta kira doctor suna da fita. Haɗa ido suka yi, yayi mata murmushi. Idonsa tab da hawaye, yayi mata nuni da bebin nasu. Da hannu ta yi masa alama akan ya zo. Da sauri ya zo gare ta. Muryanta baya fita sosai ta ce, "Ɗago ni." Ɗagotan yayi ya zauna a bayanta, ya jingina ta da jikinsa, ta kwantar da bayanta a jikin nasu sosai yadda ta ji daɗi. Don dukkanin jikin nata ciwo yake mata. Bebin ya ɗaura mata wacce take faman kuka. Wiya tana rungume ta kukan nata ya fara raguwa. Ta kalle sa tana murmushi ta ce, "Ka gaya wasu gogo?" Fiskan sai ɗaura akan saman nata ya ce, "Ban samu wannan nutsuwan ba, wayan ma ashe a gida na batta ai. Amma yanzu bari in karɓi aro sai in gaya musu." Za ta yi magana bebin ta sa kuka. Usman ya langwabar da kai ya ce, "Badita yunwa take ji, ta zo duniya bata ci ɗuminki ba, sannan kuma bata sha nono ba, don Allah ki shayar da ita." Ya tsane fiska wuya ta yi sannan ta ce, "Jikina yana mun ciwo, ka kira mun goggo da mama." "Oke, bari in fita sai in samu waya." Yana faɗa ya gyara mata kwanciya, ya saka mata filo, tana rungume da bebinta a hannunta tana jijjiga ta. A wajen wata nurse ya karɓi aron waya, ya saka namban goggo. Bugu ɗaya goggo ta ɗaga tana faɗin, "Waye a gajimare? Na ga babu suna sai nambobi." Usman ya yi murmushi ya ce, "Goggo." A a a, Usmanu ne a gajimare? To, wayan waye, ko dai ka canja ne?" "A'a goggo, aro na karɓa. Muna asibiti, Badawiya ce ta haihu." Wani zabura goggo ta yi ta ce, "Kai, kai Usmanu, anya ka san me kake cewa kuwa? Rabi'atun ce ta haihu? Yaushe kai mata cikin da har za ta haihu ba mu sani ba. Ba mu da labarin ciki, sai ka ce min haihuwa? Kai, anya ma ni da Usmanu nake magana kuwa?" Tsaki Usman ya ja. Duk yadda kai da goggo sai ta karkace maka a hanya. Usman ya ce, "Kin ga goggo, idan baki yadda ba, ki zo ki gane wa idanunki. Ki taho da mama muna City Hospital." Yana gama faɗin hakan ya katse wayar. Da gudu goggo tana rimi hijabinta, takalminta ma a hannu yake tun daga side ɗinta. Take kwala mama kira. "Rahama! Rahama! Rahama!" Mama wacce take fitowa daga kicin, hannunta ɗauke da kula, ta ajiye da sauri ta yi wajen goggo don ta san wannan kiran babu lafiya. Idan kuwa ta yi jinkiri ta shiga uku. Mama na fitowa suka yi karo da goggo ta ce, "Goggo, Allah ya sa lafiya." "Ina kuwa lafiya Rahama? Maza maza hanzarta, gaggauta ki ɗauko makullin iskan baturenki, ki zo mu je asibiti." "Ya salam, goggo, baki da lafiya ne?" "Oh ni Zuwairatu, na ga ikon Allah mai sa a yi tuwo ko ba gari. Wai ni kan Rahama, za ki tsaya kina mun tambayoyi ne sai ka ce ina kotu?
Ko kuma za ki ɗauko ne ki zo mu tafi? Yi haƙuri Goggo, zan ɗauko. A to, yanzu na ji batu, kuma wallahi ki yi sauri. Mama ta amsa da to, ta shige da sauri ta ɗauko kaki ɗinta da mayafinta ta fito. A jikin mota ta samu Goggo, ta buɗe mata ta shiga, sannan ita ma ta shiga. Tana shiga ta kunna, Mudi ya buɗe musu. Da sauri suka fita, mama tana jan motar da sauri. A tunaninta Goggo ba lafiya ne. Amma duk da hakan Goggo sai masifa take yi, tana cewa mama ba ta sauri, tana tuƙa motar sai ka ce an kashe fanka. Ita dai mama haƙuri take bata, da haka suka isa asibitin. Bayan mama ta yi fakin, da Usman suka fara cin karo. Kafin mama ta yi magana, Goggo ta ja hannun Usman suka yi ciki, har zuwa ɗakin da Wuya take. Suna tura ƙofar, mama ta ja ta tsaya ta yi turus. Ganin Badawiya zaune, rungume da jaririya a kafaɗanta. Goggo kuwa salallami ta fara tana jerawa, ta ƙarasa da sauri tana faɗin, "Oh, ya Rasulullahi mai dubun daraja, wai da gaske Rabi'a cikin haihu?" Murmushin ƙarfin hali Wuya ta yi, ta miƙa Goggo bebin wacce take bacci. Karɓa Goggo ta yi ta fashe da kuka, tana yau bebin barka da zuwa. Mama ta kalli Usman ta ce, "Usman, yaushe ne Badawiyan ta haihu?" "Jiya ne mama, amma tun shekaran jiya muna asibiti." "Haba Usman, tun shekaran jiya kuna asibiti shine ba ku yi waya kun sanar da mu ba? Wannan ai shirme ne." Goggo ta ce, har da rashin hankali. Tun daga kai Usmanu har Rabi'atun ba ku da hankali sam. Kai ka san yadda mai ciki take buƙatan kulawa? Kulawa ba irin taku ba? Haba, sai yanzu na gane munafurcin ku kai da ita. Shi yasa kuka yanke zumunci, kuka daina zuwa wa kowa, aka daina zuwa muku. Sosai Goggo ta balbale Usman da Wuya, sanan ta ce a nemo likita ya sallame su. Usman ne ya nemo likitan aka rubuta musu sallama. Goggo ta ce, daga nan sai gida. Usman ya ce, gidansa ko? Goggo ta ce, a'a, gidan ubanka dai. Nan rigima ta ɓarke tsakanin Goggo da Usmanu. Goggo ta ce, wallahi Usmanu, ko ka fi ubanka ƙoƙari, daga nan gida zan yi Rabi'atu. Usmanu ya buga, ya raya, ya kaɗa, amma Goggo ta yi burus da shi, ta saka Wuya a bayan mota, ita ma ta shiga, hannunta ɗauke da bebi, wanda ko mama bata ba ta gani ba. Suna shiga mota ta ce, Rahama, ja mu je kin ji? Rahama ta kunna mota, Usman shi ma ya shiga nasa ya bi su a baya. Suna isa gida, Goggo ta yi Badawiya masauki a ɗakinta ita da bebin. Sai a lokacin mama ta samu daman ɗaukan bebin, yarinyar kyakkyawa da ita. Farin ciki ne sosai a zuciyar mama, ita ma yau gashi ta ɗauki jikanta, ‘yar ɗiyarta, yarinyarta guda ɗaya tilo. Addu'a ta yi wa yarinyar, Usman yana zaune a gefenta. Mama ta ce, ai yanzu kan sai ka kira ‘yan uwa ka sanar musu. Muhammad ya sani? A'a, bai sani ba. To ka kira su sai ka gaya musu mana. Ai wayoyin namu duk suna gida. Bari in je in ɗauko sai in taho mata da wasu kayanta da kayan bebin, yanzu zan dawo. Oke, a dawo lafiya. Ya amsa da amin, ya fita yana kallon Badawiya, wacce take kwance jikinta duk a mace. Goggo kuwa tana can tana haɗa narka-narkan gumagumai. Kafin ruwan yayi Usman ya dawo da manyan akwatuna guda uku. Biyu na bebi, ɗaya na Badawiya. Haka ya ja su ya shigo da su, ya samu Wuya tana bacci. Kanta ya je yana kisin ɗinta. Sai ga Goggo da babban baho ta ce, "Oh Allah ni Zuwairatu mai bakin fatari, yau na ga ikon Allah me sa a yi toko ba gari. Me haka Usmanu, baka da hankali ne?" To wai Goggo me nayi? Kin ga bana son takura da sa ido. Shi yasa ni kan matata ba ta zauna a nan ba. Allah matata zaki bani. Tsaki Goggo ta ja, ta shiga bayin ta haɗa ruwan wanka. Ta buɗe akwatin ta ɗauko towel mai laushi, ta kai komai da komai, ta zo ta dada Badawiya suka shiga toilet. Usman na zaune yana kallon bebinsa wanda ya kasa ɗaga ido a kanta. Mo ya kira yake gaya masa matansa ta haihu. Mo bai yadda ba amma ya ce za su zo. Yana cikin waya ya jiyo ihun Badawiya. Da sauri ya katse wayan ya nufi toilet ɗin. Ya tura ƙofar ya je ta a kulle. Goggo, wani mugunta yake wa matata? Ki buɗe ƙofar nan. Ki buɗe na ce. Ya faɗi yana dukan ƙofar. Ita kuwa Wuya jin haka ya saka ta yin ihu tana kiran sunansa. Idansa har ya kaɗa ya yi ja. Goggo ta yi banza da su ta ci gaba da wanke Wuya. Ta gasa ta sosai jikinta ya ɗoɗume. Bayan ta gama ta yi mata wanka ta fita tas. Babban bargo ta ɗauka ta naɗe ta sannan ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa Usman ya rungume Badawiya. Goggo ta rufe ido tana faɗin ita kan ba za ta iya kallon wannan zunubin ba. Fita ta yi don kawo ruwa wanda za a ma bebi wanka. Mama tana can tana haɗawa Badawiya abincin jego. Mamu kuwa ba ta san abin da yake faruwa ba, ba ta da labari. Dawowa da baho Goggo ta yi, ta ajiye ta kalli Usman da ke rungume da Badawiya har yanzu ta ce, "To cingam, sai ka batta ta shafa mai, ta sa kaya mai nauyi, kar sanyi ya shige ta."
Ka bi ka wani ka nainaye ta, ka shaƙe ta. Hararanta Usman yayi ya ɗauki mai ɗin. Mama ce ta shigo da gaushi da babban kasko ta ajiye ta fita da sauri. Mai ɗin Usman ya hau shafa wuya, Gwaggo ta ce, "Ni kam yau ina ganin tsagurar rashin kunya." Usman ya yi banza da ita kamar bai ji ta ba. Matarsa ya shirya tsaf, mama ta dawo ta kawo abinci. Za ta zauna a ƙasa, Gwaggo ta ce, "Kul, kar ki fara zama a ƙasa, babu kyau. Wa ya gaya miki masu jego suna zama a ƙasa? Ko budurwa ba a so tana zama a ƙasa, bille matan aure ko ma a ce mai jego. Kar ki ga nan kafet ne, sanyi babu ruwansa da wannan. Ƙasa nan da kike gani gaba ɗaya tiles ne. Daka Usmanu, haɗa mata filo guda biyu ta zauna. Sannan kuma idan kin zauna ki haɗe ƙafafunki." Usman ya haɗa mata filon, ba musu kuwa ta zauna. A tare suke cin abincin, don yanzu kuwa ta ji daɗin jikin nata. Goggo ta ɗauki kayan bebin na sanyi masu kyau da laushi, sannan ta ɗauki bebin ta cire mata kaya. Tana sanya ta a ruwa ta cillara ƙara. Da sauri Usman ya tashi, kafin ya yi magana Wiya ta riƙe masa hannu tana girgiza masa kai. Ba don ya so ba ya koma ya zauna, amma kamar zai yi kuka. An gama sa matansa kuka, yanzu kuma ‘yarsa. Shi kama wallahi bai san yadda zai yi da Goggo ba. Ita ma Wiya har ranta take jin kukan amma ta rufe ido. Usman sarkin rashin haƙuri nan ya fara mita, Goggo ta ce, "Aikin banza, ni dai gata nake musu ehe, ba kuma zan fasa ba, wallahi baka isa ka hana ni yin abun alheri ba." Sai da ta wanke yarinyar nan tas, ta shafa mata man alayyadi da man kaɗanya, ta shirya ta a cikin kayan sanyi, sannan ta miƙa wa Badawiya. "Ke Rabi'atu, karɓi yarkin nan mai kama da ƙosai." Sai buɗe baki take kamar rabin gari. Yunwa take ji, ki bata nono. Wataƙila tunda ta zo ma bata sha ba ko? Wiya ta gyaɗa mata kai. Ta ma yi haƙuri ai, Goggo ta faɗa tana yin waje da kayan wankan. Masha Allah tabarakar Rahman. To Wiya sai dai mu ce Allah ya raya bebi da imani. Hajjaja Goggo mai baƙin fatari, Allah dai ya biya. Kai kuma Usmanu sai ka kiyaye Goggo. In ka yi wasa, kai ma wankan jegon za ta maka, in bakinka ba zai shiru ba. Da haka masu sauraro zan dakata a daidai wannan waje. Na so labarin ma ya ɗan fi haka tsawo gaskiya, ko kuma in ce ma na so ma in kammala shi ne gaskiya ga baki ɗayansa. To amma kuma na gaskiya abin da ya rage ɗin kamar yana da ɗan yawa, zai sanya a wuce ka'idar misali yadda ya kamata a ce ya tsaya an saka shi akan YouTube. Da haka masu sauraro zan yanke shi a daidai nan wajen. Idan Allah ya kai mu gobe kamar yadda na faɗa insha Allah za mu kawo ci gaban labarinmu na Wiya, a inda kuma a gobe idan Allah ya kai mu labarin zai ƙare. In na samu dama ma a goben za mu iya fara sabon labari a fara ɗaura muku shi. In kuma na ga cewa ina da ɗan wasu abubuwa da zan yi, zan haƙura da kawo labarin zuwa gobe, in ya so sai in sanar muku da ranar zuwan labari. Kafin nan kuma za a ci gaba da kawo muku sauran labarai wa'inda aka tsaida su. Misali, ɗaya daga cikin labarinmu da ya tsaya bana kawo shi akwai A Wani Gari. Shi wannan labarin abin da ya faru shine marubuciyar ce ta ɗan dakata da rubutu saboda sabon labari ne ba irin tsoffin labaran nan ba ne ba. So tana kan rubutawa ne ana karantawa, an iso daidai inda take, don haka dole a jira misali sai ta ɗan yi shi ya ɗan ƙara ɗan tsawo kafin a iya haɗa episode ɗin da ake buƙata akan YouTube. Wannan shi ya sanya, amma insha Allahu nan da kwana 2 3 za ku ga ci gaban labarin A Wani Gari. A sai kuma labarinmu mai suna a Matar Uba, shi ma insha Allahu zuwa anjima zan ɗaura muku ci gabansa. Sai kuma labarin Jinin Abbana, shi kuma wannan labari ana samun ƙorafi daga wajen masu sauraron shi haka a saboda yanayin karatunta da sauransu. Wato wannan labarin ta jima da karanta mun shi, ya jima sosai kusan wata 7 or so can baya da karanta wannan labarin. To amma kuma lokacin sai aka yi ta samun matsala ta wajenta, yanda labarin zai taho, yanda za a iya ɗaura shi akan YouTube, abin ya gagara. Aka yi aka yi abin ya gagara. To daga baya sai ta samu yanda za ta yi shi, ta turo shi yanda zai zamto cewa zai hau kan YouTube ɗin a kuma ɗaura muku shi. Har na manta da labarin ma gaskiya. To ganin dai tunda har ta samu wannan daman ta turo, kar ya zamto kamar ta yi wahalar banza, da haka bari kawai in yi editing ɗin shi in ɗaura muku shi. Shi yasa za ku ji yanayin karatun ya kasance haka. Amma ga wayanda suke bibiyanta a cikin labarin da take karantawa mai suna Matar Uba, sorry, Matar Uba, sorry. Za su ga cewa karatun nata salon nashi ya canja saboda yau da gobe in kana yin abu kana ƙara gogewa ne a kansa. Da fatan kun fahimci dalilin da ya sa kuka ji karatun Jinin Abbana ya zo muku a yanda ya zo muku. In kun duba cikin Matar Uba za ku ga salon nata ya ƙara canjawa, ta ƙara gogewa a wannan tafiya ɗin. Da fatan za ku ci gaba da ba mu haɗin kai, kuna commenting, kuna liking, sannan kuma kuna sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook kamar yadda aka saba. Da haka masu sauraro zan dakata kada in cika ku da surutu. Da wannan nake cewa ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
Shi kwai wahala bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Ta yi dukkan gini da hannaye na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.